Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, har ilau dai muka ce za mu yi bayani kuma akan abin da ya shafi allamiru, shine lamiri, wato hukunci da lamiri. Duk da ‘yan uwa an san hanyoyin gane lamirai suna da yawa. Idan mutum ya buga ramli bayan ya bincika gaskiyarta ko kuma ƙarancin gaskiyarta, kuma gaskiyarta ko ƙarancin gaskiyarta, sannan kuma ya bincika shin tana yin magana akan mai tambaya ne ko kuwa akan waninsa take magana. To daga nan sai sanin lamiri. Domin sanin lamiri ne za ka iya ba wa mutum labarin buƙatarsa ko abin da ya ƙudurta a cikin ransa. A nan yana da kyau mu san akwai hanyoyi masu yawa da ake amfani da su wajen fitar da lamiri, amma za mu taƙaita a kan hanyoyi guda biyu kamar haka yanda zan yi bayani yanzu insha Allahu. Shi ne hanya ta farko, ita ce za mu ƙirga buɗaɗɗun taurari, wato buɗaɗɗun ɗigonguna na tauraro. Kamar misali in ɗigo ɗaya ne a sama, biyu a ƙasa, biyu a cinya, biyu a ƙafa. To kaga na sama da ya zama ɗigo ɗayan nan kamar tauraron Rayya, kaga za ka ga kamar ɗigo ɗaya ne a kai. In tauraro Rahika dai ɗigo ɗaya ne, sai biyu, biyu, biyu. To wannan ɗigo ɗayan shi ne buɗaɗɗen tauraro. To sannan in za mu ƙirga buɗaɗɗun tauraro na sama da ƙasa, kowane tauraro daga gidan ɗaya har zuwa gidan 15 ake tsayawa da ƙirgawa. To shi ne idan yanda ake nufi da buɗaɗɗun taurari kamar yadda na yi bayani, shi ne tauraron nari da turabi. Kaga ɗigo ɗaya a karatun da ya gabata, ɗigon kai muka ce nari ne, sannan ɗigon ƙasan kuma na ƙarshe turabi ne. To shi ake haɗawa a ciccire shi insha Allahu ta'ala. To daga nan idan ka ƙirga daga gidan ɗaya zuwa gidan 15, wanda daga gidan ɗaya zuwa gidan 15, wanda yanzu za mu ba da misali a nan insha Allahu ta'ala, shi ne idan kamar yadda wannan ƙasa za a gani, yawwa, kamar wannan da aka gan shi, in muka ƙirga ɗigongunan, bari na yi zooming nashi. To yanzu in muka duba ɗigongunan shi, za mu ga, za mu ƙirga yanzu kenan. Gidan ɗaya za mu yana da ɗigo ɗaya a ƙasa kenan, sannan gidan biyu yana da ɗigo ɗaya sama, ya zama biyu. Sai gidan uku ga ɗigo ɗaya, biyu, ya zama huɗu. Sai gidan huɗu ga ɗigo ɗaya, ya zama biyar. A haka za mu ƙirga. Sai gidan bakwai, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 12, sai 13, 14. To kun ga ɗigo 14 ne, sai mu zubar da 12, sai ya saura guda biyu. To kun ga yana nuna kenan tunda biyu ya rage, sai mu koma gidan biyu. Waton gidan biyu gashi nan yanda kuka ga an sa alama kamar star a wurin. To a wurin za ku ga da muka ƙirga mun samu lamirai 14. To da muka zubar da biyu, da muka zubar da 12, sai ya saura guda biyu. To yanzu misali, yanda wannan ƙasan take, a ce misali mun buga ƙasa kamar haka. Idan muka ƙirga kamar yanda muka ƙirga wannan ɗigunguna na sama da na ƙasa, kowane tauraro mun sami 14, sai mu ɗebe 12, sai saura tauraro biyu kenan.
Saura lamiri guda biyu, ya zama gidan biyu kenan. Sai mu ce mai tambaya yana tambaya ne akan wasu kuɗi ko wata dukiya kasancewarsa gidan biyu, amma sai dai yana cikin tsananin damuwa akan wannan dukiya, saboda a ɗali'i idan ɗaya mun sami nasaratu dakila, kuma idan rayuka maɗalubi nasara dakila ne, nasara dakila ne, nasara dakila ne, kuma gidan ɗaya gidan shida nasaratu dakila ne. Sannan gidan ɗaya gidan shidan nasaratu dakila ne. Saboda haka muka ce mai tambaya yana yawan tunani da ɓacin rai akan wata dukiya da yake kwaɗayi, kuma yake gori, yana kwaɗayi kuma yake gori, sai mu ce buƙatarsa za ta biya duk da mun sami muƙabala a tsakanin tauraron ɗali'i da tauraron maɗalubi. Tunda mun samu tauraron ɗali'i da tauraron maɗalubi, sannan muƙabalan shine a tsakanin ɗali'i da maɗalubi a sami tafiyar 7 ko 9. A nan mun sami tafiyar 7, sai mu ce a tsakanin ɗali'i da maɗalubi akan mummunan duba da ƙiyayya da cikakken saɓani. Amma dalilin da ya sa muka ce buƙata za ta biya shine idan muka buga tauraron maɗalubi tare da tauraron da ya zo gidan maɗalubi, wato muka duba maɗalubi da tauraron da ya zo gidan maɗalubi, zai zama za ya ba mu nasaratu dakila, kuma tauraron ne sa'idi, tauraro ne sa'idi dakili. To wannan darasin nan idan kun lura, sabon darasi da za mu koya a cikin wannan karatu da muka yi yanzu na wannan ƙasa. A wajen wannan ƙasa da muka yi bayani a kanta, idan muka duba na farko ɗali'i da maɗalubi, tafiyar take a tsakanin ɗali'i da maɗalubi. Sannan sai kuma sa'idi da nahisi a huɗu, sai kuma kariji da dakili. Muka duba ɗali'i a ɗaya maɗalubi, ɗali'i a ɗaya ya yi muƙabala da maɗalubi, wato dukkan tauraro na bakwansa shine maɗalubi. Wato misali kamar yadda muka yi yanzu, kamar yadda muka yi karatu ya gabata, kaga kausaji zai kasance ɗali'in maɗalubin shi shine humra. To in ka zuba ƙasa ma haka yanzu yanda aka ga nasaratu dakila yanda aka zuba wannan, to za mu ga cewa maɗalubinta dai zama iskafi ne insha Allahu. To haka ake wannan.
Bincike da izinin Allah Ta'ala. To a nan za mu dakata, sai Allah ya sake ba mu lokaci za mu kawo iya gwargwadon fahimta mu insha Allahu Ta'ala. Ma'assalam.